Ga masu masturbation, babu inda scientific proof ya nuna cewa wai akwai wani magani da yake hana masturbation. So masu sai da magungunan masturbation din suna ce muku wai akwai maganin da zai sa ku daina inzali, ku daina masturbation, suna sai da magunguna na daina da sauransu. It's all wash, duk wash ne. Duk babu, ban yadda ba kuma zan yadda ba. Babu inda aka ce abu ne wanda ya zama ka zama so obsessed. Abin da ka zama obsessed da shi shine ya za a ce wai to yanzu mazinaci a ce wai akwai maganin da za a baka ka daina zinace zinace? Babu, hankali ma ba zai iya ɗaukar wani abun ba. Misali yanzu a ce dan shaye-shaye ko dan ƙwaya ko dan gashi nan dai, a ce wai akwai wani magani musamman wai na gargajiya, akwai wani magani wai na gargajiya wanda za a baka wai zaka daina shaye-shaye ko zaka daina wani su halayya wanda ka zama ka saba yin so, psychologically, mentally, jikinka ya ɗauka wannan abun, ka saba yin wannan abu. Wannan hauka ne. Babu yanda za a ce wai akwai wannan magani. So ku daina ana zuwa ana ce muku akwai maganin da zai hana ku masturbation, kuma ku je kuna ta cire ɗaruruwan kuɗi kuna siyan shi wai zai hana ku masturbation. Babu. Abu ne wanda sai ka sa a ranka cewa kana so ka daina masturbation. Abu ne, obsession ne. Idan ka san cewa ka adopting da abin nan, to wani abu, abin da yake sa kake yin wannan abun shine kai zaka zo ka koya ma kanka daina shi. Na farko, idan ka san cewa kana kallon fim din batsa ne yake sa har ka je kama kanka inzali, to sai ka daina shi. In ka san cewa zama kai kadai ne yake sa kake yi ma kanka inzali, sai ka daina shi. In ka san cewa rashin aure ne yake sa ka inzali, sai ka je ka nema aure, ka yi aure. In ka san cewa kai so kake a dinga maka wasa da abin ka ne tukunna ka ji daɗi ka kawo, sai ka sa partner ɗinka ta dinga maka wannan abubuwa. Duk wani abu wanda ka san cewa zai iya sa ka, ko kuma ka san cewa kana tunano wa'insu abubuwa ne wanda ke tada maka da hankali har sai ka yi wannan abu, sai ka zo ka daina shi. In ma wani abu ka san in ka ci shi sai yake sa ka ba za ka iya haƙuri ba sai ka yi kanka wannan abu, sai ka zo ka bar shi. Wannan shine hanyoyin da zai iya sa ka ka daina masturbation ko kuma ka daina wani abun da ka zama so obsessed da wannan abun. Amma ba wai a cewa akwai maganin da zai sa ka daina wannan abun ba, ƙarya ne. Ko kuma ka ci gaba da addu'o'i, ka yi ta yin addu'o'i, ko kuma ka yi azumi yau, azumi gobe, jibi, ka irin wannan azumakan da ake a musulunci yadda ka dinga yin su saboda ya ɗebe maka sha'awa, ya cire maka yin wani saɓanni na Allah, wannan kam. Ko kuma addu'o'i, akwai addu'o'in da idan kana yin su, yawan istighfari, yawan ambaton Allah, yawan tunano abubuwa na imani, wa'annan abubuwan duk suna wannan rayuwa cikin mutane masu imani, masu abin nan, avoid din abokanai ko kawaye ko kuma wani shaye-shayen da kake wanda yake sa ka yin wannan abubuwan. Duka wannan abubuwan suna iya taimakawa. Amma a cewa ana sai da maganin hana inzali, ƙarya ne wannan. Babu wani maganin da yake hana inzali. So menene shi masturbation? Masturbation shine wani nau'i ne wanda idan kai ma kanka abu, kana ma kanka wasa da kanka har ka kawo. To mutane da yawa suna tunanin cewa akwai wani health issue a ciki. Eh, to haramun ne, musulunci ya hana. Duk wani abun da musulunci ya hana akwai hikiman hana wannan abun. Amma maganan da ake yi yanzu na maganan scientific proof, menene shi illan shi a cikin jikin dan adam, ko kuma menene rashin amfanin shi? To rashin amfanin shi shine na farko dai, an yi itifaki cewa yana iya hana ka gani. Akwai time ɗin da zai iya affecting ɗin eyesight ɗinka, ko kuma ya hana ka daɗewa a jima'i, ko ya sa maka kankancewan gaba, ko ya sa ka wa'ansu abubuwa dai nau'i irin wa'annan abubuwan, ko kuma ya sa ka ji cewa baka iya yin jima'i sai dai a dinga maka wasa da sauran ire-iren a wa'annan abubuwan. Wa'ansu ma suna danganta shi da iskokai su dinga bin ka, ba za ka yi arziki ba, ba za ka yi kaza ba. To duka wa'annan superstition ne. Yana iya yiwuwa, yana iya kuma ba zai yiwu ba. So wannan kenan akan illolin da zai iya haifar maka. Abu na gaba, amfanin shi kuma shine shi hikiman yawan yin masturbation shine babu inda aka tabbatar a scientific proof cewa yana iya hana ka ji cewa ka zama one minute man, ko shi ke sa ka zama one minute man, ka ji cewa baka iya dadewa kana jima'i, kuma daga an taba ka ka kawo. A shi wannan wani ciwo ne daban, wani abu ne wanda yake jawo wannan matsalar. Kankancewan gaba ma akwai wani abubuwa da dama wanda a wani bidiyo din insha Allah za mu faɗi abubuwan da ke jawo matsalan kankancewan gaba da kuma kawowa da wuri insha Allah. So wannan kenan. Sai kuma amfanin shi shine yake kawo cewa yana relieving stress.
Yana sa ka ji ka samu wani calmness, saboda a yayin da kai masturbation zaka ji ka ɗan yi bacci irin na minti 10, na minti 5, irin baccin na mai daɗi na wasu 'yan few mintuna haka zaka ji. Kuma ka tashi zaka ji ka samu relief a cikin jikinka. Amfanin shi na biyu shine zai cire maka ido a cikin zinace zinace, biye biyen mata, yin abubuwan dai da bai kamata ba, kana ganin cewa na rashin kamun kai ne, kana yin abinka a cikin aiki kai kaɗai da sauransu. So abin da ba a so shine ka zama so obsessed da wannan abin, ya zama cewa baka iya rayuwa sai ka yi shi. To kuma a bar shi shine ya fitin da Allah ya haramta, haramun ne yin masturbation, gamsar da kanka da kanka haramun ne. So abu mafi fa'ida kawai a bar shi. To hanyoyin da za ka yi ka bi ka daina shine wa'annan da muka faɗa, amma ba wai akwai wani magani da yake hana ka ka yi wannan abun ba ne ba. Allah ya samu dace.